أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hakika yan uwa masu albarka, shi Alƙur'ani littafi ne gagarabadau, littafi ne na Allah Maɗaukakin Sarki mai albarka wanda ya saukar mafiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda karanta shi albarka ne, karanta shi ibada ne, sannan kuma duk wanda ya karanta shi yana da lada a wajen Allah Maɗaukakin Sarki. Hadisi ya inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi ya ce, duk wanda ya karanta harafi ɗaya na Alƙur'ani mai girma za a rubuta masa lada 10. Sai annabi yake cewa la aqulu alif lam mim harafun walakin al alif haraf wal lam haraf wal mim haraf. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ba wai kace alif da lam da mim ka taru akan lada 10 ba, a'a, kowane harafi yana da lada guda 10. Saboda haka wannan yana nuna maka falalan wannan littafi na Alƙur'ani mai girma. Hadisi ya ƙara inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa Alƙur'ani zai zo da kansa ranar tashin alƙiyama ya ce aina ashabi, ina ma'abotana wanda suka karanta ni a cikin a rayuwarsu na duniya. To yau Allah maɗaukin sarki ya ba mu Alƙur'ani dama wato ya ceci wanda yake karanta shi. To kaga ba abin da ya kamata mu yi tamassuki da shi irin wannan Alƙur'ani mai girma. Bayan mun koye shi to mu yi ƙoƙari kuma mu koyar. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu li ghairihi. Manzala ce mafificin wato wanda ya fi ku alkhairi ya fi ku falala a wajen Allah Maɗaukakin sarki shine wanda ya koyi Alƙur'ani mai girma kuma ya koyar da Alƙur'ani mai girma. Duk gidan da ake karanta Alƙur'ani za ka ga gidan yana haɓaka, gidan yana daɗa yalwa, gidan yana samun arziki, gidan yana samun tagomashi, gidan yana samun zaman lafiya. Ba za ka ga ana sheɗananci a gidan ba. Amma duk gidan da ba a karanta ayoyin Alƙur'ani mai girma, sai ka duba ka gani gidan sheɗan yana yawan ratsa wannan gida da ba a karanta Alƙur'ani mai girma. Yan uwana masu albarka, ku yi ƙoƙari ku haddace Alƙur'ani mai girma, ku yi ƙoƙari ku karanta Alƙur'ani mai girma. Za ka ga abin mamaki wannan lokaci da muke ciki, mutum duk abubuwan da ake yi, most especially a Arewa 24, za ka ji yara suna maganan kwana 90, gidan waiba da masi, gidan waye. Ka haddace kwana 70 amma baka haddace ayoyin Alƙur'ani guda 70 ba, ko kuma in ka haddace ayoyin Alƙur'ani guda 70 baka haddace, ba za ka iya tafsiri ko kuma fassara ayoyin Alƙur'ani guda 70 ba. Haba, wannan fa'arun sun ma'arun sun ma'arun. Kana matsayin musulmi a ce baka haddace Alƙur'ani ba, ko kuma in baka iya haddacewa ba gari zai waye baka da wata waraka, baka da wata shifa. Wato wanda ya fi wannan littafi na Allah mai girma da ɗaukaka shine Alƙur'ani, shine littafin Allah, shine zancen Allah, shine wanda annabinka sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Baka yi tamassuki da shi ba, ka ɗauko wasu abubuwa kana sama yaranka kalle-kalle kala-kala a gida, amma karatun Alƙur'ani mai girma yaranka ba za ka ji suna yi ba, ba za ka ji mutum ya kunna karatun Alƙur'ani mai girma ba, amma kowane season films gaba ɗaya yara sun haddace. Yan uwa masu albarka, ku yi ƙoƙari ku ladabtar da 'ya'yayanku akan karanta Alƙur'ani mai girma, littafin Allah mai girma da ɗaukaka, domin ya cece mu ranar tashin alkiyama, ko kuma ya cece ka kai mai karantawan a ranar tashin alkiyama. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya sa Alƙur'ani ya cece mu ranar tashin alkiyama. Allah maɗaukin sarki ya ba mu ikon karanta shi da kuma aiki da abin da yake cikin Alƙur'ani. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.